To wannan sunaye in an ma Allah ya faɗa a Qur'ani, bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman. Ku daina kiran mutane da sunan da ba sa so. In sunan da mutum baya so, karka kira shi. Amma in suna ba haram bane, suna babu laifi, kana iya kira.
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
In kun samu Suratul Hujurat, za ku ga wannan ayan: wa man lam yatub, wanda bai tuba ya daina kiran mutane da sunan da ba sa so ba, fa ulaika humuz zalimun. Ko ka saka ma mutum suna, mummunan suna, ka mishi yarfe, ko ki sa mata suna ki mata yarfe. Ina fata an gane, suna da ba kyau. In akwai matan da suke yi da kishiyoyi, idan wata ƙawan idan ta shigo ta samu wannan kishiya, sai ta ce ma ɗayan, sai ta ce, "Ina kishiyanki nan tunkusan nan?" Ko kuma, "Ina wannan, ina mai kama da gidido?" Wai kishiya ba. To ita kuma wannan sai ta ce, "Tana ci a ɗaki a kunshe kaman kayan wanki." Sai ta yaka da baki, tana can tana kunshe. To wannan ba kyau, mata, ku daina kiran kishiyoyin waɗansu da sunan da ba kyau. Ko kuma ta ce, "Ina wannan ƙawarki doyan nan?" Ko kuma, Ina doya take?" Sai ɗayan matan sai ta ce, "Waye doya kuma?" Sai ta ce, "Ina doya?" Ta ce, "Waye doya?" Na da Allah ke ba kya ganewa, kishiyarki mana. Oho, to ai ban gane ba, ita ne doya. A doya kika saka mata suna, doya ce mana. Shikenan. Wata kuma sai ta ce, "Ina ƙawarki?" Kishiya ba ita fa, gayye soɗi ƙawa ne fa, ba kishi suke yi da miji ba, ta shigo gidan ne don ta ɓata. Sai ta ce, "Ina wannan buhun gawayin take?" Sai ta ce, "Waye buhun gawayin?" In ta ita wayayya ne, ita ma ta iya addini. "Wannan kishiyakin na mana, ita ne buhun gawayi." Ba kyau, ku daina wannan, ba kyau, Allah baya so. Kun fahimce ni ko? Ni na fahimce ku, na san babu a Najeriya. Allah ya muku albarka. To yanzu ga labari sababin nuzul ɗin. Kwana 15 yana zuwa shine sai aka saukar da wannan sura, aka saukar da wannan ayoyi na Ashabul Kahfi. To yanzu abin da kuke bi na bashi, yanzu mun ji sababin nuzul ɗin saukan wannan sura ko?